Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 14 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 20 ga watan 7 shekarar 2024 miladiya. To kamar yadda muka saba a duk mako-makon ranar Asabar muna kawo muku shirin filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Sai dai a yau muna masu farin cikin sanar da ku shirin namu na yau direct daga babban birnin Yamai ne da ke jamhuriyar Nijar. Domin a yau cikin yardar Allah, Allah ya dawo da Muhammad Ataka gida lami lafiya, cikin farin ciki da annashuwa ta saduwa da 'yan uwa da abokan arziki. To muna amfani da wannan dama don yi masa barka da dawowa tare da fatan Allah ya yi wa rayuwa albarka, ya ji kan iyaye, ya kuma ƙara lafiya da nisan kwana don ganin jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta kamar yadda yake ta jihadi da kuma fafutuka a kullum. To Allahumma amin, ya Allah ka amsa ka kuma datar da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka a cikin kafatanin rayuwarsa. To a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka a matsayinsa na ɗan ƙasa da ke zaune a ƙasar waje zai gabatar da shirin nasa ne bisa cikar shekara ɗaya da gwamnatin CNSP ta yi a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda a cikin wannan mako da za mu shiga ne 26 ga watan 7 shekarar 2024 za a gudanar da bikin murnar cika shekara guda, wanda a turance suke kiransa da wanya anniversary. To Muhammad Ataka ya duba ya gani me zai iya faɗa dangane da wannan shekara guda, me aka gudanar, wane ci gaba aka samu. To a yau da ya koro mana muhimman abubuwa da shi yake ganin wannan gwamnati mai albarka ta gudanar a tsawon shekara guda, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Masu sauraronmu, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin batutuwa daga bakin Muhammad Ataka da ya kunsa. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya kawo mana ƙarshen dukkan makircin makirai da kuma zaluncin masu zalunci, ya kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasashenmu baki ɗaya. Sai dai mai sauraro, kafin mu tsinduma cikin shirin namu, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukuran. Na gode ƙwarai, Malam Kabiru. Haka ne, kamar yadda kuka ji yadda Hausar Mu TV Malam Kabiru ya shaida muku daga direct a jamhuriyar Niger, waton a Yamai ta Kapitan Salma. Daga nan ne nake gabatar da filin Mu Lura Mu Gane. Idan Allah ya kai mara lahiya, nan da kusan mako ko ba a kai mako ba, General Tchiani da CNSP gwamnati ga baki ɗaya za su cika shekara ɗaya suna jagorancin Niger. Kamar da Kabiru ya faɗi, ba zan shiga dogon nazari ba irin na 'yan bariki wanda ake yi. Nazari ne za ni yi na ɗan ƙasa, matsayina na ɗan adam ɗan ƙasa wanda ke nesa yana ƙasar waje. Yana biye sau da kafa abin da ya wakana a tsawon watan nan 12 da suka wuce. Shi ne zan faɗi. Idan na manta wani abu ban faɗi ba, to ni dai wanda na sani shi zan yi magana bisa kansa. Na farko, watan sai mu koma mu bayan mu duba mu gani menene dalilin juyin mulki, me ya kawo General Tchiani ya sa shi juyin mulki ya sabke Bazoum mai gidansa. Amsa ɗaya ce. Na farko, ina so kusan da cewa tun shekara ta 2012 jamhuriyar Nijar ke kilga mutanen da suka mutu. Babu ranar Allah Safiyar za ta waye ba mu yi jana'iza ba. Ana kashe sojojinmu, ana kashe al'ummar karkara kamar kiyashi. Ta'addanci ya kai inda ya kai har sojojin ƙasarmu sun kai inda ake musu harbashi a faɗa musu. Har ya kai wani wuri sojojin ƙasarmu ba sa da makamai waton da tsare ƙasa. Na taɓa gaya muku a makon da ya wuce, yawancin makamai ba na kirki ba ne, ba ma da makamai. To, kowace safiya a mana kashi, kowace safiya sai ka gani an zo an sa darapo za a binne sojoji. Wannan abin an yi ta yinsa, abin har ya kai inda ya kai. Ya kai inda idan 'yan ta'adda suka zo suka buga a jamhuriyar Nijar, in sojojinmu za su bin su, akwai wani wuri da ake tsaida su a ce musu ku tsaida daga nan, kar ku bi su, ku ƙyale su. A komo a ƙyale su. Har aka kai inda aka hana mana mu shiga ƙasa makwabciyarmu mu bi su. Aka hana ma ƙasashe makwabtanmu biyu, Mali da Burkina, idan suka koro 'yan ta'adda suka tsero suka shigo Nijar, a'a, kar ku shigo Nijar, ku bar su a Nijar, mu mu tufa musu asiri. Haka aka yi ta yi jama'a, shekaru da shekaru. Wannan abin da nake faɗi jama'a, ku duka kun san da shi, ba baƙo ba ne, ba wani sabon labari ba ne nake baku. To, shi hawayen talaka ƙarshenta akan cimma amfani. Talakawan Nijar sun yi kuka har ba kaɗan ba. A kwana a tashi. Ku duba ku gani jama'a. General Tchiani ya yi zama shugaban rundunar sojojin Muhammadu Isu na tsaron lafiyar Muhammadu Isu shekara 10. Ya komo kuma shekara 2 ƙarƙashin Bazoum, shi ne ke kula da tsaron lafiyar Bazoum. Yanzu saboda Allah da Annabi jama'a, akwai mutumin da ya san irin abin da Nijar take ciki a fannin tsaron ƙasa, a fannin ta'addanci da ake mana kamar wannan bawan Allah, wanda ya shekara 10 cikin wannan al'amari, yana kusa da shugabannin da suke wannan al'amari. Abin har ya kai, ya kai, ya kai inda ya yanzu kawai abin ya kasa haɗe shi. Shi ne aka yi. Tchiani ya san komi. A lokacin da ya fito yi magana da harshen Hausa da Zabarmanci, ai kowa ya jiya. Ya faɗi. Bai ɓoye ba. Bai ɓoye ba irin abin da 'yan ta'adda suke da irin rahama da muke ba su 'yan ta'adda suka zo. A fadar shugaban ƙasa suke zuwa. Wannan ababen su suka sa wannan bawan Allah ya zo ya yi wannan juyin mulki na 26 ga watan Julai. Kuma kowa ya gani ya shaida. A cikin tarihin Nijar, ni da na rayu a Nijar, a cikin tarihinta, kudeta ɗaya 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 ba irin wanda ban gani ba a Nijar. Ban taɓa ganin juyin mulkin da ya yi al'umma suka karɓa da hannu biyu, suka fito da fifi kamar wannan juyin mulki. Dan shi wata rana gaya muku, na ce muku wallahi Tchiani kamar mala'ika ne. Baiwa ce ta Ubangiji. Mafari kenan bayan irin ababen da ya gani, ya sadu da dukkan sojoji na fannoni daban-daban, su 14 suka su 15 a yanzu. Saboda haka ake faɗi, ni kuma na bi wannan hanya, su 15. Aka yi juyin mulki, 'yan Nijar suka taɓa. To, wannan ya sa da aka yi wannan juyin mulki, dalilan ne na faɗi. Babban dalilin shine wannan illa mu tsaida kullum a zo ana mana ɓanna, ana kashe mana sojoji da bayin Allah 'yan karkara. To madalla, bayan da aka yi haka, CNSP da suka hau mulki, ai ba shiru suka yi ba, suka buɗe kunnuwansu suna sauraron abin da 'yan ƙasa suke fata. Saboda a daidai lokacin da suke mulki, 'yan ƙasa ai magana suke. 'Yan ƙasa sun yi fatar ganin Faransa ta tahi.
'Yan ƙasa sun yi fatar ganin ba soji ɗaya na Faransa a Nijar. Haka aka yi. A kwana a tashi, sojoji suka sa hannu bisa takarda cewa daga bakin yau mun tsai da hulɗa ta fannin tsaro tsakaninmu da sojojin ƙasar Faransa, su tattara iya su su tafi. Jakadan ƙasar Faransa ya nuna taurin kai. A tashi, a tashi, a tashi da goyon bayan al'ummar Nijar kaf gabaki ɗaya. Société civile. Yau ai ba don Allah ba. Ai sun tattara nasu. Sun ki sun so suka tashi suka bar Nijar bayan zanga-zanga da aka yi ta yi bakin Escadrille. Bayan da suka tafi, har ila 'yan Nijar suka tambaya suka ce to, Usaini ya tafi, kaka zancen Hassan? Nan ma CNSP ba su bata lokaci ba. Suka tsaida, suka ce su ma Amurka su tattare nasu. Sai dai su Amurka ba su yi taurin kai ba. A yanzu da nake muku magana, tuntuni kamfanyan da ke Yamai sun tattare nasu. Kuma wani abu zan gaya muku, kar ku yi tsammani wai dan ina Amurka, amma akwai bambanci tsakaninsu da 'yan Faransa. Amurkawa da suka tafi, duk irin kayan aikinsu banda bindigogi kaɗai suka tafi da su, amma wani gida da suka gina, wata na'ura da ke gare su ko wani abu, sun bar wa sojojin Nijar su yi amfani da su. Faransa ba sa barin komi. Faransa in ta tattara, in ma gida gare ta roshe shi take. Ko da yake bata taba gina bango ɗaya a Nijar, Faransa bata taba gina ba. Su ma kenan Amurka sun tayi, kuma su ma Jamus mun ji labari an ce musu ku tsaida. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da wato CNSP suka yi. Yanzu bayan da muka yi wannan, sai muka lura muka gane ya kamata yanzu mu sake, tunda mun kori waɗannan, ai sai mu yi hulɗa da wasu ƙasashe. Wannan shi ya ba da dama muka kulla hulɗa da sabon ƙasashe wanda suke iya saida mana makami irin wanda muke so. Nan take muka kulla hulɗa da ƙasar Rasha, da ƙasar Iran, da Turki. Wannan ƙasashen duk irin makamin da kake so da kuɗinka za a saida ma. Ita kuma ƙasar da ta yi renonmu da sauran ƙasashen Turai ba sa fatan ganin ƙasa baƙar fata Afirka ta sayi wani makami. A'a, wani makamin sai su Turawa, ba mu ba baƙar fata. To amma ita Rasha ta sha bamban da hakan. Abin da kake so shi za a maka. Karewa da karau. A lokacin da Tchiani ya ɗauki mataki cewa na Amurkawa su tafiya su, ya ɗauki waya ya kira, ya kiri shugaban ƙasar Rasha. Ya ce masa, to ga inda muke a yau. Rasha ta ce kwantar da hankalinka. Za ni aika babban na'ura a Nijar, wadda za a girka a Yamai. Duk wani makami mara linzami da wanda zai zo a ƙasar Nijar, ya ƙetare samaniyar Nijar, ba zai zo ba, za a dake shi. Haka aka yi. Aka turo su suka zo suka girka. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙasar Turkiya. Mun yi odar kaya har ba iyaka. Kayan suna zuwa kaɗan kaɗan. Mun yi odar kaya. Kuma hulɗa mun kulla da duk wanda zai bi ka'idodinmu. Duk wanda zai bi ka'idodinmu mun kulla hulɗa da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin ababen da CNSP suka yi na maido darajar ƙasa, na maido darajar ƙasa ta tabbatar da cewa ita tana da 'yancinta. In kana so ka yi hulɗa da ni, ka bani darajata, kuma ka bar ni abin da nake so shi zan ce ma ka yi, ka ci riba ka in ci riba ta, amma ba ka tsotse ni ba kamar lemu ka yi jifa da ni. Babu wannan. Wannan CNSP sun yi haka nan. Kenan a lokacin da nake muku magana, sojojin jamhuriyar Nijar suna samun makamai, makamai na sama da na ƙasa, iri-iri, kuma ana nan ana ci gaba. Saboda na gani a ranar Laraba, ministan harkokin waje na ƙasar Turkiya ya zo Yamai. Ya zo Yamai kuma za a tattamna ko an tattamna bisa kan tsaron ƙasa da ababe da dama. Insha Allah, makon gobe za a dawo bisa wannan saduwar zuwan da yi. Amma kusan da cewa a bisa kan tsaron ƙasa, General Tchiani da CNSP sun lashe takobin cewa in sha ma Allahu Jamhuriyar Nijar sai ta kai inda kowa bai iya kawo mata hari, ko kai wane ne. Wannan tabbat ne. A cikin ababen da aka yi har muka tashi muka yi babban haɗin gwiwa na ƙasashenmu guda uku. Wannan haɗin gwiwa ya zo a jajiberin da aka sa mana takunkumi. Da aka sa mana takunkumi, ƙasashe na Afirka ta Yamma sai da yawo suka ce za su kawo mana hari. Baka san masoyinka ba sai da matsala ta samu. A lokacin ne ƙasar Mali da Burkina suka ce to duk wanda ya taba gashin Nijar ɗaya za ya ganin mu a hanyarsa. Haka kai suka aiko jirage a Yamai na yaƙi, suka ce muna jiran ku, ku aiko mana sojojinku, muna jira ku zo ku kama Nijar hari. Wannan haɗin gwiwa ce da muka yi, yana ɗaya daga cikin abin da CNSP yi har ya sa sai da yawo ta ja da baya, ta san ba wasa. Ɗaya a cikin wannan ababe, duk da takunkumin da aka sa mana, CNSP ta buɗe wata sabuwar hanya ta kawo cimaka a Nijar. Kowa ya sani cimaka ta yi tsada saboda ta bar shigowa ta hanyar da muka saba da makwabtanmu na Benin. Amma a lokacin da sai dawo ta ɗauki wannan mataki, ƙasa ɗaya ta yi watsi da matakin, ta ce ma Nijar a'a, ni ba na walakanta ki ba. Togo kenan. Togo ita ce a yau jama'a 'yan Nijar a cikon shekara ɗaya na General Tchiani, ina so 'yan Nijar kar ku manta da Togo. Togo ya kamata a ba su babbar galaba, saboda wanda ya tsaye tsaye tsayin daka a lokacin da aka sa maka takunkumi, aka sa kake cikin matsala, ya zo ya yi tsaye ya ba da komi da komi. Kasar Togo abin da ta yi bai kamata ba mu 'yan Nijar mu manta, kuma CNSP bai kamata ba su manta, kuma na san da ba za su manta ba. Wannan ya sa cimaka na shigowa a ƙasar mu a kowane lokaci, ko da yake abin yana da tsawo, amma ba mu mutu ba, ana ci ana sha, daidai ruwa daidai tsaki. A gaba karewa da karo. Kasar mu da ta girka da ta shiga cikin haɗin gwiwa na AES, gaba ɗaya ƙasashen nan guda uku suka ɗauki mataki na fita cikin ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashe na Afirka ta Yamma sai da yawo. Wannan yana ɗaya daga cikin mataki da CNSP ya yi. Mun fita sai da yawo, Allah raba mu da jarabar sai da yawo, mun barta. Yanzu an haɗa babban haɗin gwiwa wanda ya kai yanzu Confederation na AES ake kiran mu. Bayan haka, ta fannin tabbatar da cimaka a ƙasa, kowa ya sani a kwanakin nan koko a watannin nan, ko ina ana nan ana ta girka gandari domin yin noma. General Tchiani ya lashe takobin cewa za mu tsaye da odar abinci a ƙasashen waje. Muna da ƙasa, muna da ruwa, wato ina nufin cewa muna da filaye, muna kuma da ruwan ƙasa. Ta kaka ne ya kasance kulliyomin sai mun yi odar shinkafa, dawa, alkama da sauransu. Tchiani ya ba da umarni. Umarnin da ya ba da an fara aiki a yanzu da nake muku magana. Gandarin noma a jihar Diffa, jihar Damagaram, Doso da sauransu. In sha ma Allahu nan zuwa kaɗan ba da daɗiya ba, Jamhuriyar Nijar za ta tsaye da odar cimaka a ƙasashen waje. Za mu tsaye da shinkafa, muka iya yin ta anan, wake, dawa, muka iya komi anan. Wannan Tchiani ya sa kuɗi, ya ba da umarni bisa kan tarbacen da 'yan ƙasa suka yi ma wannan kwamiti na tarbace, an keɓe kuɗi na yin wannan noma. Babu kuɗin ƙasar waje ko ɗaya, babu kuɗin Bankin Duniya ko ɗaya, babu kuɗin Bankin Afirka ko ɗaya. A'a, saboda kullum sai mu ce Bankin Duniya za ta ba mu yi noma. A'a, ta in suka ba da kuɗin su ba a komi, kawai mun ci bashi sai mun biya shi. A cikin tsawon wannan lokaci, abin farin ciki shine waton tun da aka Yi juyin mulki 26 ga wannan wata. Ma'aikata na jamhuriyar Nijar ake biyan su kowane wata, albashin ma'aikata ana biyan shi. Kuma kowa ya sani, ku duka kun sani, a lokacin da aka yi juyin mulki aka sa mana takunkumi, kuɗinmu da ke cikin bankin Afirka ta Yamma an rufe mana, aka hana mana. Allahu alam, ni da nake muku magana ban san wani irin dabo ne ba. Lamine Zeine, Premier Minister, shine kuma minista na harkokin kuɗi na kuɗi na ƙasa. Ban san irin wani dabo ne ba yayi a tsawon wata 7 da muke cikin takunkumi ake ta biyan ma'aikata ba a tsaida ba, har zaman yanzu da nake muku magana ba a yi fashin biyan albashin ma'aikata ba. Masha Allah. Abin da mamaki, abin da mamaki. Amma kuma ita Nijar baiwa ce ta Ubangiji. Wallahi baiwa ce ta Ubangiji. Irin wannan roƙon Allah da ake nan ana yi, salloli da ake nan ana yi a kowane lokaci a faɗin ƙasa. Wallahi roƙon nan bai faɗuwa ƙasa a banza. A'a, wannan shine. Ƙasashe da dama suka mamaki kaka ne ƙasar da aka sa mata takunkumi, an rufe mata komi, ba abinci, ba magani, ba kuɗi, ba komi. Wannan ƙasar tana raye kuma ana biyan ma'aikata kowane wata. Wannan ya tabbata a tsawon watan nan 12 zan ce muku. Bayan haka mun kulda hulda da dukkan masu hannu da shuni waɗanda suke bamu bashi a da, amma kuma bashin da suke bamu suna sa mana wasu hujjoji wanda ba masu. A lokacin dole ne masu iko a da sai a kawo musu bashi su ɗauka, a ce za a yi projet wuri kaza, projet wuri kaza, kuɗin sun tafi ba a ga komi ba. In aka je fili sai ƙura, sai ciyawar banza dofi, ba komi a wannan. Kuma an tsaida a yau mun sake hulɗa da su, mun ce musu nan gaba idan kuka ba mu taro mun san inda za mu sa shi. Ba ku za ku ce mana ba ga inda za mu sa taron da muka ɗauka bashi a wurinku. Mu za mu yi amfani da shi kuma mu ci amfaninsa. Haka ake, kuma haka muke ciki. Jama'a, mu lura mu gane, daga nan birnin Yamai ta capital Salma, jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai ababen da aka yi, kun san da cewa Nijar na da man fetur wanda ba a yi tsammani ba. A lokacin da Tanja ya fiddo shi, mun yi mamaki, mun yi mamaki. Ƙasar da ta fore mu, ta reno mu, ƙasar Faransa, tana baƙin ciki a yau a ce Nijar ta kai manta ta saida a ƙasashen waje. Wannan shi ya kawo cewa lokacin da aka yi bututu muka aika Benin, muka samu tangarɗa har ba iyaka saboda mu aika manmu a ƙasar waje mu ci ribarsa. Wai fa, wadda ta rene mu ita ce ta ba da umarni kada fa Nijar ta yi arziki. Faransa ba ta fatar Nijar ta yi arziki. Faransa ba ta fata ta gan mu mun more. Faransa abu ɗaya take fata, ta gan mu kullum muna ƙarƙashinta, muna roƙonta. Ta yi ta abin da ta ga dama da mu. To amma ina ruwan Allah? Wannan sojojin sun lashi takobin cewa a yau kalanzir militir 1 na Nijar, wallahi Nijar za ta ci amfaninsa. Babu zancen mun fiddo mai za mu aika su ƙasashen waje wasu za su amfani da shi, ta kare. Karewa da karau. Shugaba Tchiani ya ba da umarni tuntuni an fara tattauna, har za a yi watakila nan zuwa gaba za a yi babban sallah ta fara gina matatsan mai a Dosso. Babban matatsan mai wadda man mu za mu tatsaya a nan. Nan gaba mai wanda ake sama motar na mota, huile de moteur, motor oil, za a yi shi. Kwalta, za mu samu kwalta. Kaushu, za mu samu kaushu.
Gazuwal jirgin da mai na jirgi, ba ababen da ba za a yi ba. Wannan rafinerikin da za a yi a Doso, Allah Ubangiji ka nuna mana ita. Allah Ubangiji ya tabbatar da haka. Karewa da karau. Muna da Société Nationale wadda ake ce ma Sonidep. Kun san Sonidep a da ba ta da aikin komai sai dai ta sayi mai, shikenan. Amma CNSP ta sa hannu bisa takarda. A yau Sonidep ta zan kamfanin man fetur na Nijar. Har an ba su rijiyoyi na mai wanda aka yi bikin budewa. Wannan riyoji na mai a yau suna kalkashin hukuncin Sonidep. Ita ce za ta zabi wanda zai huddo mai, ita ce sassan da za a yi. Kuɗin mu namu ne, mu za mu yi, maimakon wani na ƙasar waje ya zo ya tono mana, mu za mu tono. Sonidep za ta jagorancin wannan. Wannan abu alfahari ne. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da CNSP suke nan suna yi. Wannan al'amari na watan man fetur. Karewa da karo. A yau duk wanda ya ce jamhuriyar Nijar ya ce uranium. Shekara 50, fiye da 50 da wani abu aka yi ana fiddo uranium a Nijar. Ba mu samu komi ba. Sai masakai da Allah ya baro mana. Masakai kawai uranium ya baro mana a Nijar. Saboda kawai mun sa jigilar wannan uranium hannun Faransa da kamfanin Orano. Wannan shi yasa CNSP kuma a cikin ababen da ta yi, a cikin kuzarin da ta yi, ta amshe farmi wato na fuddo uranium ga kamfanin Orano da kuma kamfanin ƙasar Canada. A yau uranium namu muna jira, mu za mu badawa, mu za mu zaɓi wanda zai fuddo shi, mu ci amfaninsa. Walakanci a sai kilo ɗaya, a kilo ɗaya dala nawa ne? Abin bana ban san ma nawa ne ba, abin walakanci ne. Abin da kunya ma ka faɗi yadda ake sayan kilo ɗaya na uranium da yadda ake saida shi a duniya, da kunya ma ka yi magana. Wannan ababen suna ɗaya daga cikin ababen da CNSP ta yi. Jama'a, mu lura mu gane. Daga birnin Yamai, Muhammad Ataka zane dasa aya cewa Cani anniversaire wata 12 ko? To amma kusan da cewa 'yan Nijar duk wannan ababai da na faɗi da Cani ya yi, ya yi su a tsawon wata 5. Saboda Cani ya yi wata 7 cikin takunkumi. Wata 7 muka yi mulkin Nijar yana cikin takunkumi, ba abin da ke shigowa, ba abin da ke fita. Kenan wata 5 ne kaɗai da aka dage takunkumi, wata 5 kaɗai wannan bayin Allah suka samu suka lumfasa. A cikin wata 5 kuma ababen da aka yi, alhamdulillah za a ci. Saboda ni cewa na za yi wannan abin an yi shi ne a tsawon wata 5, ba shekara ba. Ku hudda wata 7 cikin shekara jama'a. Wata 7 aka yi ana cikin gwagwarmaya, wata 7 aka yi ana cikin takunkumi. Allah Ubangiji ya tufa ma CNSP asiri. Allah Ubangiji ya nuna mana anniversaire na shekara ta 2025, shekara 2 kenan na Cani. Amin summa amin. Daga nan birnin Yamai, Muhammad Ataka, Hausar mu TV. Allah nuna mana makon gobe. Salamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.